Manzon Allah ya zo yana faɗa da baban shi cewa lalle ai wa babansa faɗa cewa babansa ya hana shi aure. Nace babanka ya fi ka gaskiya. Zai zo ya maka aure ne kuma ya ciyar da kai, ya ciyar da matarka. Fi sabilillahi ka masa adalci, ya ciyar da ƙannanka, ya ciyar da kaza ɗinka, ya ciyar da mahaifiyarka. Kar ka yaƙe shi wai ya hana a yi sunna. Ai annabi ma cewa ya ma'asharar shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Mai iko ya ce yayi aure. Mai alba'a suka ce mu'unatu zawaj, wahalhalun aure yau da gobe. Ko sadaki mutum kaɗai ya mallaka amma ba zai iya riƙe abin da zai kai shi gobe jibi gata ba, aure bai zama wajibi, bai zama dole akan shi ba. Abu na ƙarshe daga cikin abubuwan da yake damun samari matasa a yau shine rudu, al-ghurur, rudu da kuma aure na sha'awa, da aure na kecere ne, da aure na yayi. Wannan matsala ce. Ba a yin aure don huce haushi. Wai abokinsa ya yi, ba dai aure ba ne, to mu ma sai mun yi. Za ka yi da kanka sai ka gudu ka batta. Ku daina yin auren huce haushi. Ku yi aure na sunna, auren wato dama, auren iko, auren kun isa ku yi, da kuma auren yayi. Wane yayi sai na yi, ko kuma ƙara aure. Ai wane ya ƙara, wallahi ni ma sai na ƙara. A'a, ba noma ba ne ta kunya fa. Yawwa, ba a alfahari da wannan, riko ne, ɗaukan nauyi ne. Akwai matar da duk shekara sai ta ajiye maka ɗaya, alkawari ne. Duk shekara put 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 za ta jera maka su. Wata ta ce na sha maganin, na yi alluran malam kuma na ɗauka. Na ce haka Allah ya ga dama, ki bari kurin hajiya ku yi tawakkali. Wallahi akwai wadda allura ba ta musu aiki, akwai wadda wani fulanin ba ta musu, saboda Allah ya riga ya rubuta sai an yi. Kana yaron ka ƙarami ta zo ta tara ta jera maka ya'ya 8, 9, 10, kana ɗan ƙarancin shekarun ka baka ma gama ma samun matsayi a wajen aikin ka ma, ai ka shiga uku. Da ka kimtsa, ka shirya. Gururi, ruduwa saboda wane yayi abu ni ma sai na yi. Na farko dai ba lada a ciki, dan ba dan Allah aka yi ba. Na biyu kuma duk wanda yayi abu da rudu da gururi baya samun nasara a ciki. Da haka ina ba da shawara yan uwa ku daina wannan. Ko a ce mutum zai ƙara aure saboda matarsa ya azabtar da ita, ba daidai ba ne. In ce zan yi wa mace azaba in ƙara mata aure, za ka iya zuwa ka ƙaro wacce za ta tafasa ka. Sai ka zo ta farkon ita ce abun godiya, abun yabo, abun kaza, abun masha Allah tabarakallah. Ta biyun kuma ta zama masifa da bala'i a gare ka. Kai kam saurayi matashi, daman ba hanyar ka ba ne. Kawai dan abokinka yayi, yana da hali, yana da iko, kai baka yi ba, kai ka san kanka. Kowane mai ɗaki shi ya san inda ɗakinsa yake masa yoyo. Amma wai ka ce za ka yi abu dan alfahari saboda yayi ne, su wani sun yi, mu ma sai mun yi, a'a, wannan ba inda zai kai ka. So ina ba da shawara wa 'yan uwan samari matasa mu kula da wannan, sannan kuma kula da addinin mu yayin da muka yi aure, sannan kuma a yi auren, kada a shiga aƙidar ƙin yin auren da faɗa da auren da ƙyamar auren. Akwai waɗanda za ga akwai rufin asirin, akwai wadatar, akwai arzikin, akwai yalwar, akwai kaza, amma sun ƙi su yi auren, sun ƙi su yi aure, amma kuma suna neman mata a waje. Ya ƙi aure, yana ƙazantar da yin aure, amma yana da 'yan mata ba za su irgu ba. Yanzu da yawa za ga akwai gidaje, akwai jari, akwai yalwa, akwai kaza, amma saboda wata aƙida ba za a yi auren ba. Amma ana ta bin 'yan mata ana lalata su. Duk wanda ya je ya yi zinace-zinace, ya lalata 'yar wani ko 'ya'yan wasu, to ya tabbatar ya yankar wa 'ya'yansa tiket na sai an yi zina da su. Man zana zuniya bihi walau bi khifari dari, ya kaskaci. Duk wanda ya zina da wata, to ya tabbatar sai an yi da 'yarsa. Kana da ƙarancin shekarunka, baka san 'ya'ya nawa zaka aura ba, zaka haifa ba. Ka zo ka yi wa 'ya'yanka tanadi mummuna, ka lalata 'ya'yan mutane. Wannan bai da kyau, akwai haɗari da kyau da yawa a cikinsa. So saboda yanayi na lokaci, ba ni kaɗai da zan yi wa'azin nan ba, akwai dan uwa Sheikh Dr. Ali Yunus Abu Idris. Abin da yasa bai zo ba daman saboda yana da karatu, kuma muna cikin karatu ya zo.
So na riƙe lokaci na, na shiga lokacinsa, zan dakata a nan insha Allah. Dan uwa Malam Ahmad, muna maka addu'a da wannan alheri da insha Allah ya same ka na samun karuwar aure. Muna fatan Allah baka ikon yin adalci ga matarka, kuma Allah baka haƙurin riƙe matarka kamar yadda kake haƙurin jagoranci da limanci. Allah ya sa ka iya jagorantar mace guda ɗaya. Kar mutum ya zama yana iya jagorantar mutane a waje amma mata ɗaya ta gagare shi. So muna fatan Allah ya baka sa'a, Allah ya baka nasara, kuma muna maka addu'a Allah ya sanya albarka cikin wannan aure, Allah ya zaunar da ku lafiya. Samari matasa kuma ga ƙalubale gare ku da ɗan kunshin da na baku. Duk wanda ya isa ya shirya, bismillah. Wanda ko bai shirya ba to ya zauna ya ta addu'a, ya ta roƙon Allah, ya kama azumi. Akwai lemon tsami a bakin Tal'udu ana sayarwa. Yawwa, in ka ga al'amura sun yi zafi, ka rinka shan lemon tsamin nan da shayi, yana taimaka kwantar da abubuwa. Eh, ƙwarai da gaske. Kar ka je ka jefa kanka cikin damuwa. Allah ya yi mana, Allah ya kwanta mana da hankali, Allah ya aurar da ku, Allah ya ba ku yadda za ku yi. Kada Allah ya ɗauki ranku ba ku yi aure ba. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Masha Allah.